Malaman da muka hikaitu fatawa da gare su a Lajinar Da'ima, Bin Baz, Uthaymin, ban iya hikaitu kaulin Bin Baz a nan, Uthaymin da Sheikh Nasiruddin Albani ma gaba ɗaya sun yi fatawa akan cewa yana halatta muddin baya cutar da ita. Ta je ta tambayi likita, ya ce baya cutarwa, yana halatta. Duk lokacin da jini bai zo ba za ta yi azumi, za ta yi sallah, saboda alhukumu ya duru ma'a illatihi wujudan wa adama. In jini ya fito haila ne, za ta aje azumi. In jini bai fito ba, ba haila ba ne. In jini bai fito ba, ba ta haila. Misali yanzu mace ta saba haila kullum 5 ga wata, sai 5 ga wata jini bai zo mata ba, ba za ta aje azumi ba, ba za ta daina sallah ba, sai lokacin da jinin ya fito. In ya kai 10 ga wata, sai 10 ga wata. Ba wai haila ba kalanda ba ce za a ce biyar biyar ga kowane wata. A'a, lokacin da jini ya zo, lokacin da jini ya ɗauke da lokacin da jini ya zo, haka za ta iya shan magani. Wannan fatawa abin da yasa tana cikin fatawar da suka shahara sosai, ana buƙatar ta sosai, ba ga azumi ake buƙatar ta ba, musamman ana buƙatar ta ga aikin hajji. In aka mace sai an yi ɗawaful wada, ɗawafin bankwana, sai kasance suna jirgi na huɗu da matar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance za su yi tafiya tana haila, sai Annabi ya ce a habisatunahi, abin da zai dakatar da mu ne ba za mu samu tafiya ba, za mu tsaya mu yi jinkiri tunda kina haila, mu jira ki sai kin gama haila ki yi ɗawafi. To amma yanzu wa za a habisatunahi? An ce jirgi na huɗu kike, jirgi zai tsaya ya jira wata alhajiya da awa maku local government? Don babu mai jira ta, jirgi na huɗu zai taso kawai, babu ma ruwan kowa da ita. To haka yake duk ko ina a Najeriya, ko ina a Afirka, ko ina a Asia, duk duniya. Watan zai kai mace 10,000 ka buƙatar wannan fatawa a kowane aikin hajji. Ba abu ba ne mai nauyi. Mutum miliyan 3 ka zuwa aikin hajji, zai yi mace 100,000 ba 10,000 ba. Cikinsu suna buƙata, suna haila lokacin da za su tafiya. Tunda ba lokaci guda ba ne, lokacin da 'yan ƙasar nan za su tafiya zai yi wannan na haila, wannan, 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 lokacin wannan. Don haka abu ne wanda ake yawan fatawa. Da kunne na na ji Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen yana fatawa irin wannan a cikin masallacin Makka. Ɗaya, don haka sai suka yi fatawa cewa mace tana iya shan abin da zai tsaye da hailat. Gobe ne aka ce za mu tafiya, kuma gobe jinin haila na zai zo. An ce jibi ne, jibi jinin haila na zai zo, bai so in sha maganin da ba zai zo ba, sai in samu yin ɗawafin bankwana in tafi. Shekara da aka yi 2014, wace shekara ce? 2013. Ha, yanzu shekara 10 kenan cif. Na taɓa ba da wannan fatawa a wajen karatun Sunan Abi Dawud a 2013. Sai wani ya rubuta min takarda ya ce Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin ya dawo daga wannan ƙauli na cewa ana iya shan magani. Tuna ne mai ya kawo min, bai kawo min ba har yanzu. Haka in wani ya san inda Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin ya dawo daga wannan ƙaulin, to sai mu cire shi cikin masu ba da fatawa. Amma dai wannan ita ce fatawar Lajinar Da'ima, ita ce fatawar shi da yake bayarwa ita a cikin rubutun littattafai ne, kuma ita ce fatawar da Sheikh Nasiruddin Albani yake bai. Duk yana halatta a sha magani a tsaida haila saboda wani illa. In an tsaida hailan kuma to za a ci gaba da sauran abubuwa na ibada. Wallahu ta'ala a'lam.